الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna akan abin da ya shafi addininmu na Islama. Ina so in isar da wani gajeren saƙo tare da wato tambihi da kuma hannunka mai sanda akan wato matsala da ta taso kwanan nan, wanda ba matsala ba ce sabuwa ga duk wanda ke rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda jahilci da san rai na 'yan bid'a su ne suka mai da matsalan wato wata matsala wanda ta kasance mai nauyin fahimta, wanda ba za a fahimce ta ba sai an yi hayaniya. Jahilci da rashin hankali da hayaniya na 'yan bid'a su ne suka mai da matsalan wato ta zamo mai tsauri. Amma dai asali matsala ce wanda ta kasance mai sauƙin fahimta, matsala ce wanda ta kasance duk wanda ya san Ubangiji, ya san kuma girman Allah, wato ba zai ɓata lokaci kan fahimtar wannan matsala ta iyayen annabi ba. Duk wanda ya kasance ya san girman ikon Allah da matsayin Allah da kasancuwan shi shi fa'alun ne lima yuri, mai aikata abin da ya ga dama ne. Sannan wato la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu, ba a tambayan Allah game da abin da ke aikatawa, su bayi su ake tambaya. Duk wanda ya san girman Allah, ya fahimci addinin musulunci, ba zai zo ya ringa ɓata lokaci ko jan wuya, wato ko ɗaga jijiyan wuya ko hayaniya ko jahilci akan iyayen annabin Allah ba. To abin da nake so in yi tambayi akan shi abubuwa guda biyu ne. Akwai maganan wani jahilin ɗan fim wanda take yawo a social media, wanda ya zagi wannan hadisin na iyayen annabin Allah, ya zagi wanda ya rawaito su, ya zagi wanda ya imani da hadisin. To wannan abin da yin kafirci ne, abin da yin nan kafirci ne. Duk wanda hadisin annabin Allah ya tabbata ingantacce, ya zo ya zagi wannan annabin, a ya zo ya zagi wannan hadisin, ko ya aibanta wanda ya rawaito hadisin, ko ya aibanta wanda ya aiki da hadisin, to arni ne, ba musulmi ba ne. Da haka wannan maganar san kafirci ne. Sannan idan ba lalacewa irin tamu ta Najeriya ba, irin wa'annan fasikai fajirai 'yan iskan duniya, wai shine zai zo cewa yana son iyayen annabin Allah, har yana ba wa iyayen annabin Allah kariya. Yanzu kai dan Allah, idan kana da hankali, ka taso a gaban dattawa, idan har kana da tarbiyya, kai yanzu mai tsoma baki akan addinin musulunci ne? In har kana da tarbiyya, uwarka da ubanka sun baka tarbiyya, kai wannan shashashan dan fim din kana da bakin tsoma a cikin addinin musulunci? Kai ne rawa da karuwai, ku ne iskanci da karuwai, ku ne maganganun batsa, ku ne kiɗa, ku ne ba wani aikin iskanci da ba ku aikatawa. An samu wasu daga cikin ku sun fito suna bayyana irin barna da iskanci da kuke yi. Kai yanzu ka haɗa hanya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Wallahi in baka tuba ba, idan kai wasa, idan ka zo sahun annabi, wallahi koran ka zai. Duk abin da annabi ya hana kullum kuna cikin su, amma tsinannu la'anannu yan tasha, duk lokacin da aka zo ana bayani akan musulunci kuma ya ku tsomo baki. Kai yanzu in kana da kunya, in uwarka ta maka tarbiyya, za ka tsoma baki akan abin da ya shafi addinin musulunci? Har ka zo da jahilci da daƙiƙanci da rashin hankali kana zagin hadisin annabin Allah, wanda malaman da sun rawaito suka fitar da shi a littafan sun fi malamai 100, malamai sun fi 100 wanda suka cire hadisin nan. Amma ka zo da molanka da jahilci da rashin tarbiyya da iskanci, ya zama to ka zo kana zagin ire-iren waɗannan hadisin. To asali idan da kana da kunya, wallahi ba za ka zo baki addinin musulunci ba, saboda da ayyukan da kake yi su kansu in baka tuba, wallahi sun kai ka wuta. Hanyar da ka kama nan iya ita kawai, wallahi in baka tuba sai ka ji ka wutan jahannama, domin duk aikin da annabi ya hana a kai kake rayuwa. Ku ne rawa da gwatso da 'yan mata, rantsuwan ƙarya, iskanci, cin haram, kun rayu a haram.
Kuna cin haram, kuna gina zuri'anku akan haram. Da Allah yanzu kan kana da kunya za ka yi magana akan addinin musulunci? Mi ka raga wa Annabi Muhammad? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haɗuwa cakuduwa maza da mata. Alkur'ani ya hana. Shin ka daina? Ba kwa yi? Annabi ya hana rantsuwan ƙarya, ya lissafa shi daga cikin alkaba'ir, manya-manyan laifuka. Ba kwa yi? Haɗa taɓa jikin mata, namiji ma ce daga taɓa jikin matan da ba muharraminka ba gwara ka taɓa garwashin wuta. Ba kwa yi? Kiɗa Allah bai haramta a Qur'ani, Qur'ani bai haramta ba? Rawa ba haramun bace? Wani irin iskanci ne ba kwa yi? Waɗannan iskancin kawai da kake ya isa kai ka wutan jahannama. Amma ka tsomo dauɗan bakinka, jaki mahaukaci, ka ɗoro hayaniyanka ka tsomo a cikin addinin musulunci. To wallahi wannan maganan da ka faɗa wallahi kafirci ce, wallahi magana ce ta kafirci. Abu ɗaya ne kawai ba za mu ware ka mu ce maka kai kafiri ba, saboda da mu Ahlus sunna wal jama'a muna da ka'idodi na kafirta mu'ayyanin mutum. Amma da ba da haka ba, wallahi tallahi da ba dan mun san kai jahili ba ne, da ba dan mun san an ruɗe ka da wasu ƙare da yi ba ne, wallahi tallahi da mun kafirta ka. Amma dai maganan da kai kafirci, wa'annan kalmomin da ka faɗa ɗin su kafirci ne, su kafirci ne. Kai za ka nuna wa Allah abin da zai yi? Yanzu da kai da Allah ya ka a musulmi a wannan lokacin, da kai da Abu Jahal wa ya fi kusa da Annabi? Shin wayanka ne yasa yau ka zama musulmi? Shin uwarka da ubanka ne suka sanya ka ka zama musulmi? Su uwarka da ubankan da su da Abu Jahal wa ya fi su kusa da Annabi? Abu Jahal ba Quraishi ne, makwabcin Annabi, da yarensa Alkur'ani ta sauka, amma kin imani da Annabi. Amma yau kuma sai ga kai bayan annabin da shekara 1400 da ɗoriya, kuma kai ka zo ka karɓi annabin. Ashe sai nuna maka mene? Allah shine fa'alul lima yuri, mai aikata abin da ya ga dama, kuma ba mai tambayan shi akan abin da ya aikata zai abin nan. Kai da Abu Talib wa ya fi kusa da Annabi? Abu Talib baffa ne na Annabi, ya taimaki Annabi, ya ba da kariya wa Annabi, kai ya ma yi ƙoƙarin ce la ilaha illallah da ba dan Qurayshawa da suka hana shi ba. Ce laula an tu'ayyirani Quraishun la aqarrartu bihi ainaik. Yace wallahi da ba dan kar Qurayshawa su aibanta ni ba, da na daɗaɗa idanuwanka da faɗin la ilaha illallah, da na musulunta. Bai musulunta ma, amma bai bari an cutar da Annabi ba. Bal ma ce yake wallahi lan yasilu ilayka bi jam'i ma ta'u wasada fi turabi dafina. Yace ba su isa su ƙaruso gurinka su taɓa ka su cutar da kai ba har sai an busu ne ni, sai lokacin da na mutu. Amma sai gashi yana kwance baya da lafiya, Annabi yana ce masa ce la ilaha illallah, ya gagara faɗa, ya kuma tafi wutan jahannama. Yanzu da kai da shi wafi Annabi kusanci? Waye ba wa Annabi kariya? Waye ba wa Annabi kariya da kai da Abu Talib? Shin za ka iya kwatan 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 gutsiran kariyan da Abu Talib ba wa Annabi? Amma kuma sai gashi Annabi ya ce dan wuta ne. Kai za ka nuna, ku za ku nuna wa Allah abin da bai yi ba? Su yan bidan da suke faɗan wa'annan shashancin, ku bar mu da su mana, inda ilimi daga su suke magana. Amma sai kai ɗan iskan duniya, fasiki, fajiri, ka yi tawaye wa Allah, ka yi tawaye wa annabin Allah, ka yi tawaye wa shari'ar musulunci, ba ka da alaka da shari'ar musulunci, kullum kana cikin sabon Annabi. Wa ma yau kai ne ka fito kana ba wa kariya wa iyayen Annabi, matsiyaci la'ananne. Dan su annabin wani irin saba masa ne ba ka yi? Inda gaske kai masoyin Annabi ne, kana kula da Annabi, duk iskancin da kuke nan ku bari mana. Wani iskanci ne ɗaya ba kwa yi, wanda a cikin yan uwankun Allah ke matsan bakin su fito suna bayanin irin iskanci da tsiya da kuke yi? Da haka wallahi wannan maganar da ka faɗa na zagin hadisin nan, wallahi kafirci, wallahi magana ce ta kafirci. Kuma kamar inda na faɗa, mu Ahlus sunna ba ma takfirul muayyan, ba ma ayyana mutum mu ce masa kafiri, sabiya da sai mun ɗora ka akan ka'idodi sikeli da muke yi, ma'aunai. Amma wallahi da mun ware ka mun ce maka kafiri, amma tabbas wannan abin da kai kafirci. Sai sako na biyu, dan Allah duk wani ɗan bid'a da ya san ya cika akan hadisan annabin Allah, ya san yana da ilimi, za a iya zama da shi, to ni na yadda ya sa mana lokaci, shi kawai nake jira. Wallahi sai na kawo littafai 100 da hadisan nan suka zo, kuma sai na kawo malamai 100 da suka tabbatar da wannan hadisin. Wallahi duk wani ɗan bid'a da ya san ya isa ya cika, to ya sa mana lokaci. Lokaci kawai nake jira, ka sa lokaci. Idan ka ce bayan isha a agogon Najeriya za ka ji ni, in ka ce gobe da asuba za ka ji ni.
Wallahi sai na kawo hadisin a cikin littafai 100, kuma sai na kawo maka malamai 100 da suka yadda da hadisin nan, wanda a babin misali kawai zan kawo maka haka. Amma littafan da hadisan nan suka zo da malaman da suka yadda da su, Allah ne kawai san adadin su. Da littafan da hadisin inna abi wa abaka finnari suka zo, da babana da babanka suna wuta. Hadisin Muslim da annabin Allah ya zo kabarin Amina, ya nemi ya nema mata gafa, ya nemi ya kai mata ziyara, Allah ya ce ka kai mata ziyara. Bayan ya je gurin wannan kabarin, sai sabai suka ya fashe da kuka. Sai da Umar ya ce su mu ma muka fashe da kuka. Bayan sun fashe da kuka, sai annabin Allah wato suke yake tambayan su, me yasa kuke kuka? Suke cewa ai muna kuka ne da kukanka. Sai annabin Allah yake cewa na nemi izinin Allah in kawo kabarin mahaifiyata Amina ziyara, ya bani izini. Sannan na roke shi ya nema mata gafara, Allah ya hana ni, shi yasa na ji wannan kukan ya taso min. Mazala ke cewa da na hana ku ziyartar makabarta, ku ziyarta tana abin nan ɗinku. Musulun ya fito da shi da malamai sama da 100. Duk wanda ke gaba haka bai sa mana lokaci. Duk malamin biɗa wanda ya kai a zauna da shi, ba wani jahili ya fito wanda baki ma ba iya karantawa ba, su muke ba an ku ci ku bani muke zance ba, wanda zai iya karanta karatu ko ba wasali, dan Allah ya sa mana lokaci, wallahi sai na kawo masa masadir na waɗannan hadisan guda 100, sai kuma na kawo masa malamai 100 da suka yadda da wannan hadisan, ko ba malamai yan yau ba, sai na kawo masa malaman da suka mutu shekara 1800, 700 da suka tabbatar da wannan hadisin. Wallahi sai na kawo masa. Da haka ina jira duk wani isasshe da ya ga ya isa. Amma dan ka zo da atifanka ta jahilci da atifanka ta hauka, to ayan Qur'ani ma sai ka ƙaryata ta. Ayan Qur'ani ma sai ka zo ka ce ta ci mutuncin annabi, in dai da jahilci zaka ringa magana. Allah ya ce wa annabi wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl laqad ja'aka alhaqqu min rabbika. Allah yake cewa idan ka kasance kana shakka akan abin da muka turo maka, to tambayi waɗanda suka gabace ka. Ƙarshe Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin, kul kar ka kasance cikin masu wato shakka. Idan kai jaki ne baka fahimtar Qur'ani, ka zo ka ce wannan ayan ta nuna annabi yana shakka. Eh, in za a bi irin wannan fassaran ta gatarin da ƙoƙarin a ɓata ma'anan nasi, sai mu ce wannan ayan annabi yana shakka kenan, don Allah ce wa in kunta fi shakkin, in ka kasance cikin shakka. Ƙarshe kuma ya ce fala takunanna minal mumtarin. Allah ya hane shi da tauhidi, ya ce kul kada kasance cikin masu shakka. Idan za mu masa wannan fassaran irin taku ta jahili, sai mu ce wannan ayan ma a goye ta a Qur'ani, saboda da a ciki ta nuna annabi yana shakka. Ba haka ake fahimtar shari'ar musulunci ba. Wani wurin Allah ya ce wa takhshan nasa, gashi kana tsoron mutane, wallahu aqu an takhsha. Allah shi yafi cancanta ka ji tsoron sa. Idan za mu bi jakanci irin naku, sai mu ce wannan ayan ta ci mutuncin annabi, da haka a goge ta a Qur'ani mai girma. Ta ci mutuncin annabi, a goge ta a Qur'ani mai girma. Da Allah ya ce masa kana tsoron mutane, alhalin Allah shi yafi cancanta ka ji tsoro, sai mu ce yanzu kenan annabi yana jin tsoron mutane saboda Allah. A irin fassarar ku ta jahilci, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabin ka ji tsoron Allah. A irin fassarar ku ta jahilci sai mu ce annabi kenan baya jin tsoron Allah. Tun daga yanzu misali na zo ce maka wani ittaqillah, ba in kai wani abu na rashin gaskiya ko na rashin tsoron da sai in ce ma ittaqillah. To annabi sai Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. A irin fassarar ku na jahilci da dodewan ƙwaƙwalwa sai mu ce kenan annabi baya tsoron Allah, ce tsoron Allah. Ba da haka ake fahimtar addini ba. Allah ya ce masa la in asharakta, idan kai shirka, la yahbatanna amaluka. Allah ya ce wallahi tabbas aikinka zai ɓaci, ba za ka kasance cikin masu wato asara. Sai mu ce wannan ayan Allah ya ga annabi zai faɗa shirka kenan yake ga masa wannan magana. Ba da irin wannan hauka da wato atifan jakanci, ba da shi ake fahimtar addinin musulunci ba. Addinin musulunci ana yin shi da ilimi ne da kuma sallamawa. Me ma'anan al-islamu? Shine huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'ati wal khulus min ash-shirki wa ahli. Wato miƙa wuya wa Allah tare da kaɗaita shi, komi ka sallama masa. Allah kai ba kai zaka ba wa shawara wa Allah ka ce ya Allah yi kaza ba, ba kai zaka ce Allah bar kaza ba. Shi Allah fa'alun ne lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama ne. Idan da Allah ya ga dama, da baffan annabi ya musulunta. Annabi yana jikinsa yana so ya musulunta, yana ce ayam qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Yana cewa baffa na ka ce la ilaha illallah in zan maka shaida a gaban Allah. Annabi yana kuka. Abu Jahal da Abdullahi bin Abu Umayya suna cewa targhabu an millati Abdul Muttalib. Falam yazala yukallimani hatta kana akhir shay'in kallamahum bihi, aw hatta kana akhir shay'in kallamahum bihi ala millati Abdul Muttalib.
Wa fi riwayatin wa aba ay yaqula la ilaha illallah. Yanzu dan Allah, idan akwai wani wanda kusancinsa da hidima da yi wa annabi da a ce dole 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 sai ya musulunta, da Allah akwai wani wanda za ka kawo shi sama da baffan annabin Allah? Wallahi ba wanda za ka kawo, sabila da ya kare annabin Allah da jininsa da mutuncinsa da dukiyansa. Ina irin jakanci irin naku ne sai mu ce Abu Talib ma dole kawai dan aljanna ne, tunda ya ba wa annabi kariya, shi ya rena annabi, shi ya riƙe annabi har annabi ya girma a gurin, sai ya kare shi daga sharrin mushrikan Makka. Shi yasa shekaran da ya rasu, na kai da ta rasu, dole annabi ya bar garin Makka saboda da cutarwan tanun nunku, cutarwan tanun nunku. Da haka Allah kai baka isa ka tsara masa yin da zai yi ba. Yanzu Annabi Ibrahim da Allah ya tashi sai ya ce ba sai Allah ya kira baban shi da mene? Kafiri. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Allah ya kira baba Annabi Ibrahim kafiri. Allah da ya tashi dan annabi Nuhu wanda ya fito a tsatsansa na annabi Nuhu sai ya zama kafiri. Ya ce rabbi inna bani min ahli. Allah ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Da Allah kuma ya tashi cikin yi magana sai matan Fir'auna kafira, ya mumina afwan, yayi matan Fir'auna mumina, ya kuma yi matan annabi Nuhu limamin tauhidi wanda ya fara kira akan tauhidi ya fada da shirka, sai yi ta mini kafara. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'at fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna. Da ya tashi annabi Nuhu yake cewa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Matan annabi Nuhu da matan annabi Lut, Allah ce duk yan wuta ne. Matansu da suke kwanciya a bargo ɗaya suka aifa musu yaya, Allah ce yan wuta ne, ba su imani da su ba. Amma ga matan Fir'auna da ce ana rabbukumul a'la, ya ce shine ubangiji mafi ɗaukaka, sai gashi ita kuma yar aljanna ce. To yanzu kai ne zaka zo ka ce wa Allah ai ga yin da zaka yi iyayen annabi kaza kaza mahaifinsa tunda ita ta kai ne zaka tsaya wa Allah? Shi yasa nace duk wani malamin bid'a da ya ji ya isa zai iya karatu ba wasali, to ya sa mana lokaci. Idan har kuna cewa mu muka faɗi wannan hadisin, wallahi sai na kawo masadir 100, na masa alkawari, wala sai na kawo masa gurare 100, kuma misali ne ba wai iya guraren ba ne, sai na kawo masa gurare 100 da hadisan iyayen annabin nan suka zo, kuma sai na kawo masa malamai 100 da suka yadda da wannan hadisin suka tabbatar da shi a yin da yake. Da haka ba magana ba ce wai ta mu ko ta 'yan baya, magana ce tuntuni salaf ba su da ma saɓani akan matsalar. Daga baya da aka samu wannan jakunan sufayen suka ringa bata alkur'ani, suka fara musu waɗannan hadisan. Yana zuwa cewa taqallubaka fi sajidin, wai jujjuyanka a cikin masu sujjada, kakan kakan kakansa, kakan kakan kakansa a cikin masu sujjada. Alhalin a shi hadisin Abu Talib din, a cikin hadisin yake cewa sa'amutu ala millati Abdul Muttalib, zan mutu a hanyar Abdul Muttalib. Ne hanyar Abdul Muttalib? Shine bautan gumaka, wanda rasul jarima fa shi ma sai da ya karanta wannan hadisin lokacin da ya zo fa karanta fassara innaka la tahdi man ahbabta. Kai wato mutanen nan ba su fahimtar addini ne. Allah ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, Allah shi yake shiryar da wanda kai baka isa ka shiryar ba. Yanzu wannan ayan bata isa ta zama faisal tsakaninmu da ku ba. Annabin aka Allah ce baka isa ka shiryar da wanda kake so ba. To ra'asul jarima da ya zo fassara wannan ayan, wallahi sai da ya kawo wannan hadisin. Ku je ku nemi tafsirin shi na wannan ayan. Sai da ya kawo wannan hadisin na cewa Abdul Muttalib, ana cewa ƙarshe Abu Talib ya ce zan mutu a hanyar Abdul Muttalib. Me hanyar Abdul Muttalib? Shine bautan gumaka. Waye Abdul Muttalib kuma? Kakan annabi ne. Abdul Muttalib shine baban Abdullahi, wanda Abdul Muttalib shine dan Hashimu. Wannan fa ya ce zan mutu a hanyar Abdul Muttalib. Ga hadisai birjik. Idan ka zo wannan suratul Fussilat, farkon suratul Fussilat, zai yi wahala ka je ka tsaya a hadisan a tafsiran malamai ba sun tabbatar maka da wannan hadisin ba. Na kafiran maka da suka ce ku nema mana wanda ya kasance ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin waƙan aljanu da mutane, ya fi kowa Wato iya bokanci. Suka bincika a cikinsu, ba su samu wani ba sai wato Utubatu bin Rabi'a. Aka ce suka tura shi. Utubatu bin Rabi'a ya je samu annabin Allah, ya ce ka raba uwa da ɗa, ka raba masoyi da masoyiya, kai mu ba mu taɓa kallon ɗan akuyan da ya kawo ɓarna cikin mutanensa irin ka ba. Shin waɗannan allolin da kake zagan, kake cin mutunci, shin kafi babanka Abdullahi ne? To shi ma su yake bauta. Shin kafi kakanka Abdulmuttalib ne? Shi ma su yake bauta. Zai wahala ka je tafsiri ƙarshen Suratul Fussilat, musamman manya-manyan tafasir namu na musulunci, irin su Ibnu Jarir, irin su tafsirul Makki, irin su Mawardi, irin su tafsirin wato Ibnu Juzai, irin su Qurtubi, zai yi wahala ka je ka ba su kawo wannan kissan ba. Yake cewa idan har allolin da kake jin kyama kake zagi, to babanka Abdullahi shi ma shi ya karanta su, shi ai shi ya bauta musu, shi ya bauta musu. To amma wannan jakunan kai ka ce wai su ne za su nuna wa Allah abin da zai. Wallahi mu mun yadda duk wanda annabi ya ce dan wuta ne, wallahi mun yadda dan wuta ne. Mu ba mu musu da annabi, domin mun san wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, mun san annabin Allah baya faɗan san ransa. Duk abin da ka ji ya faɗa an masa wahayi ne, mun san da wannan. Da haka duk wanda annabi ya nuna ya ce dan wuta ne, wallahi mun yadda dan wuta ne. Haka nan duk wanda annabi ya nuna ya ce dan aljanna ne, mun yadda dan aljanna ne. Da annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talat fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Abu Ubaida fil janna, wallahi mun yadda yan aljanna ne. Da annabi ya ga Bilal ibn Rabah yake cewa ya Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil islam fa inni samitu daffa na alayka bayna yaday fil janna. Yace Bilal, to mun yadda dan aljanna ne. Duk wanda annabi ya nuna shi dan aljanna ne. Annabi da ya nuna Amr bin Luhai, wanda kafin zuwa annabi aka yi shi, shi ya shigar da gumaka jaziratul Arab. Amr bin Luhai al-Khuzai, annabi Allah ce ya gan shi yana wuta, to mun yadda dan wuta ne. Sahibu Mihjan ya zo ya rayu tun kafin annabi ya zo, annabi ya ce dan wuta ne, to mun yadda dan wuta ne. Abdullahi ibn Jud'an, hadisin shi na cikin Muslim, ya rayu tun kafin annabi ya zo, yana ciyarwa, yana sadaka, yana cire dukiyansa mai yawa, yana aikin alkhairi, manzo Allah ce dan wuta ne, yana cin to mu mun yadda. Amma a cikin su wanda bai ma da annabin ba, kamar Zaid bin Amr bin Nufayl, annabi ya nuna dan aljanna ne, to mun yadda dan aljanna ne. Wanda bai ma riski lokacin annabi ba, amma ya rayu a addinin iyayensu Hanifiya, hadisi annabi Ibrahim, addinin annabi Ibrahim, annabi Allah ya ce yana aljanna, to mu mun yadda. Wannan shine imanin mu. Duk wanda annabi ya ce yana wuta, yana wuta. Duk wanda ya ce annabi ya ce yana aljanna, mun yadda dan aljanna ne. Duk abin da za ku yi kun fasa an ba ku yi ba, wanda ya raga mana Allah ya tsine masa albarka da shi da ubanninsa da kakanninsa in ka raga mana. Amma in ta ilimi ne, to ku sa mana lokaci. Na rantse da Allah, kamar yadda na rantse, duk malami da ya samu lokaci wanda na ga ya kai in zauna da shi, kamar yadda ba wai irin yara yan iskan gari wanda ɗalibanmu ba za su karantar da su ba, ba irin su nake magana ba. Malami wanda ya kai a ɗarika, wanda zai iya karanta baƙi ya fassara daidai, ya karanta daidai ko ba wasali, ya sa mana lokaci, wallahi sai na nuna masa masadir 100 da hadisin iya annabi suka zo suka nuna yan wuta ne. Sai na kawo masa malamai 100 a na can da da suka nuna iyayen annabi yan wuta ne. Amma duk wanda ya ce mu muka faɗa, to akwai hisabi tsakaninmu da shi da kuma Ubangiji. Wanda har wannan matsala ta sako ta taso kwanan nan, suna so wato akan ire-iren waɗannan abubuwan ne. Ku 'yan siyasar mu ko gwamnati, ku samu da lokaci mu zauna da wa'annan. Idan suka ce mu muka faɗa, sai mu zo a karanta da littafi, mu ji maganganun irin su Abu Hanifa, irin su maganganun su Qurtubi, irin su kibarul a'imma, mu zo a karanta maganganun su. Sai mu ji ma da suka ce iyayen annabi yan wuta ne, to a duba wa'annan maganganun malamai. In ba daidai ba ne, a kona littafan su, a daina kakkarantawa. Amma mutum ya zo da jakanci da jahilci, iyayen annabi, shege kawai, kullum kana cikin sabon annabi, kana rawa da karuwai da yan iska, kana rawa da matan banza, kana haramun. Kai yanzu ko addu'a ba kai Allah zai karɓa? Cin ka haram, tufafin ka haram, motan ka ta haram, ƴaƴanka ka ci da su da haram, shege dan banza, ko addu'a kai ta ina ma Allah zai karɓa? Har ka zo kana tsomo dattin bakinka a musulunci, kana cewa da wanda yadda da hadisin da kaza duk Allah ya tsinin. To ai kai addu'an ka wallahi ba za ta karɓo ba, wallahi addu'an ka ba za ta karɓo. So yana da duk sharuɗan karɓan addu'a kai baka cika su ba. Na farko daga cikin sharuɗan addu'a akwai cin halal halal.
Akwai nisantan haram. Ga mutumin da manzo Allah ya kawo shi, wannan ya ma cika sharuɗan karɓar addu'a duka, ya ce ya Rab, ya kasance a cikin halin kaka na kai, kan shi ya dukunkule, ya yi busu-busu, amma sanadiyan cin haramun da ke yi, Allah subhanahu wataala ya ce fa anna yustajabu lahu, mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Ana ce ya za a amsa masa? An ci da shi da haram, uwarsa da uban sun ci da shi da haram, rigan jikinsa ta haram, tufafin jikinsa haram, abin da ke ci na, to ya za a amsa masa? Kana dan fim, na rantse da Allah, dukiyan fim, cin dukiyan fim wallahi haramun ce. Duk kuɗin da ka samu ka ci ta hanyar fim wallahi haramun, saboda da kuɗi ne da ka samu ta hanyar saɓan Allah. To jahili da ƙiƙi, kana rayuwa akan saɓan Allah, shine za ka yi addu'a kan mutanen kirki da jahilci. In kana da kunya, uwarka da ubanka sun maka tarbiyya, za ka tsoma bakinka abin da ya shafi addinin musulunci? In uwarka da ubanka sun maka tarbiyya, kullum kana gwatso, kana rawa da karuwai yan iska. Ku ne rantsuwan ƙarya, ku ne rantsuwan ƙarya. Ba wa wato mugayen 'yan siyasa kariya, iskanci shine sana'anku. A haska ka a duniya kana rawa da wata karuwa, kuma har kana da bakin magana ka addinin musulunci. In kuna da kunya, bai dace ana magana akan musulunci ku tsawon baki ba. Su da wannan masu addinin ƙaryan 'yan bidiya, ku bar mu da su, su sun san mu, ku bar mu da su. Duk shegen da ya ce mu muka ce iyayen annabin Allah suna wuta, Allah ya tsine mai ƙarya, kuma ya sa mana lokaci. In ya kai a zo da shi, ya sa mana lokaci. Duk wanda ya ce mu muka faɗa, ya sa mana lokaci, mu nuno masa ɗarurrukan waɗanda suka faɗi magana. Ya fara yaƙa tun daga can mutanen farko, ba mu wanda ya rena mu ba. Allah ya rufe asiri. Da haka wannan saƙon guda biyu ne. Na farko, kai wannan ɗan fim jahili zindiki, wala magana da ka faɗa ta kafirci ne. Zagin hadisi annabin Allah da kai tabbatacce, malaman musulunci sun tabbatar, ba ɗaya ba ba biyu ba, duk wanda hadisi ya tabbata ya karyata wannan hadisin, sun tabbatar da kafiri ne, hanya ce ta ridda. A sahun gaba akwai Imamu Suyuti, wanda ake ganin Imamu Suyuti yana cikin malamai masu sauƙi. To Imamu Suyuti yana ga idan hadisi ya tabbata ka zage shi, ka zama arni, ka zama arni, da sauran magabata da suka tafi akan da haka. Wannan maganar ka faɗa ta kafirci ce, ta kafirci ce. Hatta wanda suka yi ƙoƙari su sama wasu hadisan abin nan, duka malamai sun musu raddi. Su wai suka daga kawo na jahilci, ko a kawo wani hadisi rubabbe wanda bai inganta ba. Ta misali ya ce ai na kawo Suyuti, ai shi ma Suyuti ya littafi akan an ra'ayi annabin Allah sun karɓi musulunci. To shi ma yi itimadi akan hadisai mu raunana ne. Shi ma Imam Suyuti bai da wani dalili kwakwara, kame kame ne. Da haka duk wanda yake a zo da shi abin nan. Da haka saƙon na farko, wannan magana da ka faɗa wallahi ta kafirci ce. Wallahi in baka tuba ba, ka shiga kun kaɗi da Allah. Shi Allah, kai a matsayinka na jahili zindiki dan iskan gari fajiri, ba za ka nuna wa Allah abin da zai yi ba. Allah shi fa'alu lima yurid. Inda Allah ya so, kai din ma sai ka wani ba ma guje. Shekaran ka 100, shekara 1400 tsakaninka da annabi, amma gashi ka imani da shi. Amma Abu Jahal makwabcinsa ne bakware shi, ya ƙin imani da shi. Utbatu bin Rabi'a makwabcinsa ne bakware shi. Shaybatu bin Rabi'a, Uqbatu bin Abi Mu'ayth, Ubay ibn Khalaf, duk makwabtan annabi ne Larabawa Qurayshawa, suka kuma ƙin yin imani da shi, suna wutan jahannama. Amma yau kai ba baka da alaka da Larabci, annabi yana gabar kana yamma, baki wulak, ba ku da alaka ta jini ko ta kala ko ta yare, amma ka zo ka imani da shi. Shin wannan kai ba dabba ba ne? Bai ishe ka misalin cewa kawai Allah na aikata abin da ya ga dama ba ne? In kai ba jaki ba ne, bai ishe ka misali akan Allah fa'alun ne lima yurid, yana aikata abin da ya ga dama? In dai kai ba mahaukaci ba ne, kai musuluncin uwarka ne ta siya maka ko ubanka, da kuɗin ka sai musuluncin? Ba Allah ba ne ya ga dama ka fito cikin musulman? Amma ka ji mutum jaki ya zace iyayen annabi wanda ta, to Allah shi ya ga dama yayi mahaifin Annabi Ibrahim kafiri, shi ya ga dama. Ko za ka masa gyara ne? Man anta, kai waye? Sai sako na ƙarshe, na ce duk wani malamin bid'a da ya isa yake ga wannan hadisan mu muka faɗa, to ya zo ya sa mana lokaci. Kawai ni shi nake jira, ya sa mana time, ya sa lokaci. Wallahi na rantse da Allah sai na kawo masa littafai, sai na kawo masa hadisan ya annabi a littafai 100, kuma wallahi sai na kawo masa malamai 100 da suka yadda da wannan hadisin. Kawai lokaci nake jira ka sa mana, in ka kai a zauna da kai. Amma kamar da fararin yan iskan yaran nan wanda ɗalibanmu ma za su karantar da su, ba ma ta ku, amma su malaman kun da za su iya karanta larabci, wato ko ba wasali su iya fassara shi, su sa mana lokaci. Allah ya rufa mana asiri.
Allah ya kare mu, Allah ya kare al'umman mu, Allah ya kare mu daga zalla. Allah ya sa duk abin da annabin Allah ya faɗa mu imani da shi. Allah kar ka sa mu wato cikin masu ƙaryata maganganun annabinka. Allah ya sa duk abin da ya tabbata ya zamanto mun ce sami'ina wato wa ata'ana. Ba wanda za mu ji tsoron shi mu ɓoye wani hadisin annabin Allah. Ba wani shege da za mu ji tsoronsa hadisi ya tabbata wai mu ce ba za mu iya karanta shi ba. Idan kuna jin ku maza ne, mu ma maza ne. Duk wanda ya ɗaga kafa, Allah ya tsine masa albarka. Kuma zancen cewa za ku fito ko ku yaƙe mu, mu ba yanzu abin da muke so in bid'a tsakaninmu da ku ba wai harbi ka laɓe ba. Dan Allah ku sa mana ku zo mu haɗu a sa rana, ku fito mu fito. Tunda duk wannan iskancin da ake a gwamnati tana gani ta yi shiru. Yanzu wannan shegen ɗan giyan Sakkwatan nan, gwamnati da kowa fa tana ganin shi. Duk iskancin da ke faɗa da maganan da ke faɗa, sai ya kashe wani, sai ya kashe Malam Musa Luko, sai ya kashe Murtada Asada. Gwamnati fa tana ganin su fa, suna ganin su. To mu yanzu abin da muke so, tunda gwamnati ta ba za ta iya hukunci tsakaninmu da ku ba, dan Allah mu zo mu haɗa rana, ku fito mu fito, a yi ta ta ƙare, a yi ta ta ƙare. Amma zancen wannan ya zo ya cika baki, ya cika baki, wannan duk ba za a gane mai gaskiya ba. In dai ku masu ƙaryata hadisan annabi kuna da dama ku fito ku yi magana, alhamdulillah. Ai mun ba da aula mu da muke kare hadisan annabin Allah. Da haka mu yanzu ba wai harbi ka noɓe ke ba ne tsakaninmu da ku, ku ce za mu kashe, za mu yi kaza. Ku sa mana rana, ku zo mu haɗu mu yi ittifaki, mu sa rana, ku fito da makaman ku, mu ma mu fito da namu. Yawwa, daga nan kuma sai al'umma ta yi judgment. Tunda gwamnati tana ganin ku, ku ce za ku kashe, ku yi shiru, ku ce za ku kashe. Kuma na rantse da Allah, wallahi gwamnati ta sani, duk wani wanda ya kashe mana wani daga cikin malamanmu, muka san aƙidansa, muka san ƙungiyansa, muka san malamansa, na rantse da Allah sai mun kashe malamansa. Gwamnati ta riƙe wannan da kyau. Wallahi duk wanda ya taɓa wani malamin na sunna ya kashe, muka san adireshinsa, muka san malamansa, muka san gidansa, muka san masallatansa, wallahi tallahi mu ma sai mun kashe. Wallahi tallahi sai mun kashe. Ku riƙe wannan da kyau. Tunda gwamnati tana jin maganganun da suke faɗa, tana jin abubuwan da suke faɗa, amma ta yi shiru ta ba su, to shikenan. Amma na rantse da Allah, duk wanda ya kashe mana malami, na rantse da Allah sai mun kashe shi, sai mun kashe malamansa. Wallahi sai mun kashe. In ta kama za mu yi wani yaƙi ne da ya fi yaƙin Badar, in ta kama za mu yi wani yaƙin da ya fi Tabuka da su, wallahi sai mun yi. Kuma bari mu gaya muku, wallahi a shirye muke, wallahi a shirye muke. In ba ku sani ba ku sani, wallahi a shirye muke. Da haka duk wanda ya kashe malamin mu ko ya taɓa wani malamin mu na sunna, wallahi tallahi sai mun kashe nashi. Shine gaskiyan magana. Kuma duk wanda ke bayansa muka sani, wallahi shi ma sai mun kashe shi. Wannan shine gaskiyan magana. Tunda gwamnati tana ganin su ko ƴan gata ne, ƴan shalelan gwamnati ne, ko ƴan shalelan, ba wani wanda zai taka muku burki, to shikenan. Yin da kuke ji ku ƴan ƙasa ne, kuna da cikakken ƴanci, mu ma ƴan ƙasa ne, muna da cikakken ƴanci mu yi addinin mu. Kuma ba wanda ya isa ya hana mu imani da addinin da muka abin nan, babu wanda ya isa. Hadisi ya tabbata kuma sai mun karanta shi. Ba shegen da ya isa ya hana mu karantawa, ba gwamnatin da ta isa ta hana mu karantawa. Wannan shine gaskiyar magana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.